Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. To jama'a, muna gaisuwa, muna sallama ta musulunci. Akwai wasu 'yan uwa da suka fito Najeriya, kungiya ne suka zo muna da donations. Ina son mu ji sunannakinsu, za mu yi musu godiya, mu yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. We take Allah and we pray, we thank you more. We request from Allah to bless you and bless your work and bless your body and your healthy. May Allah protect you and guide you. We really, really thank you very much. And those children are thank you very much. So one of them will say Fatiha for all of you. Alhamdulillah, ku yi da ƙarfi.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amen. Thank you very much. May Allah give you more, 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 more and come back. To jama'a, yaran da kuka gani ga duka marayu ne. Alhaji Ali, Ubangijin Allah ya saka mishi. Kayan da za mu zo mu raban ga shi ya aiko muku. Shi yasa yara ku sake zuciyanku ku yi mai addu'a. Yanda ya ji tausayinku ya aiko muku kayan ga, Allah ya bashi duniya da lahira. Da shi da sisters shi su Hajiya Hawa da sauransu, Ubangijin Allah ya sa musu albarka. Kamfanin da yake da shi, Allah ya sa ya bude duniya duka su ji shi. Ina roko, turancin ne namu bai da karfi, don shi mun yi Twi. This is our children. They are all orphanage. So we pray, we thank God for the items Brother Ali sent us to us. We are going to share this food to the children. Brother Ali, we pray, may Allah protect you and guide you. If I call you, you won't pick the call. I know you don't want us to thank you, but we take Allah to thank you. To open your business. May Allah open your business. May Allah guide you and your family. May Allah protect you and your family. May Allah give you more life. All these children, those who are going to eat this food, it will be blessing for you, insha Allah. So we are going to recite Fatiha for you. This Fatiha going to you and all your family. Bismillah, a'udhu. Alhamdulillah. Naam. Naam. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Brother Ali, Allah ya baka lada. Allah ya saka ma, Allah ya taimake ka, Allah ya rufa ma asiri. Alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal akibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Godiya ta tabbata ga Allah huwaye gagar misali. Bayan Allah, yau kuma ga mu live on Facebook. Duniya, muna muku sallama. To, yau kuma mun tara yaranmu, za mu raba musu kayan abinci wanda wani bawan Allah da bai so a kira sunan shi duniya su ji ba ya aiko muna. Ba kayan wasa ba. Ina kwance hospital ma ban ji daɗi ba ya aiko kayan. Ubangijin Allah ya yi mai dubun sakayya, Allah ya taimake shi. Abin da ya sa muke kawowa Facebook ku gani, domin wani kuma na son ya yi irin haka, bai san inda zai bi da shi ba. Ta haka jama'a, mun yi ready, ga munan. Ku duba jama'an da za a ba kayan ga, kowa ya ya ci wanga abinci, wallahi Allah zai saka ma da alheri. Marayu ne, ba iya ba ubanninsu, wani ciki ma ba iyaye, wani yana wurin wani ne. Shi yasa albarkacin wan in me shi ya samu, shi ma ya je ba uwarsa ko ya je ba wanda yake riko wurinta, wallahi za ta yi farin ciki. Jama'a, gari ya karfi, ba kudi, komi ya yi karfi. Wanda Allah ya sa ma albarka cikin hannun shi ya taimaka ma yaran ga. Jama'a, muna da yariya na take a'a kamar wan haka, an adoptinta, wani ya doki mita, tana wurin manta, amma me shi na biyan feesinta da kuda abincinta, mace ta dauki nauyinta. Sannan ga wani yaro guda, ita ma mace ta doki nauyinta. Ina babana? Akwai yaro guda kuma, shi ma namiji ya doki nauyin shi, yana Italy. Yara biyun ga duka kamar UK. Sannan akwai guda kuma daga Norway. Na take? Ina diyan Norway nan? Sada, Sada, ba kawo ta ba. To, akwai yariyan da aka dauke ta daga Norway, ita kuma ke biya. Mun samu namiji guda, mata biyu. Sannan akwai wata baiwar Allah ta dauki nauyin yara wurin 20, tana taimaka musu wurin kudin wata, kowane wata tana aiko kudinsu. Sannan akwai wani bawan Allah, shi ma every month yana aiko 1 million ya support yaran ga. Sakaran jiya kuma wata ta aiko da 10 cedi. Wannan 10 cedi, waɗanda suka fito nisa 100, su zan ba kudin lori, zan raba musu kadan kadan su yi kudin lori. Jama'a, haka ya kamata kowa ya yi. Ko 10 cedi kake da shi month, taimake mu da shi. Yaran na ni da taimako. Baba, hanyan ba nan kadai bane, ka iya ka zagaya ka bi, ka iya ka zagaya ka bi, ba dole ne ka bi nan ba. Baba, ya hankuri, ku tausaya ma yara. Yan uwanka suka support yaran marayu, ka zo ka wuce kana fada. Allah ya shiryar da kai. Wani na aiki alheri, wani na fada, rayuwa kenan. Shi yasa Allah ya sa ma waɗanda ke bayarwa albarka. Yara waɗanda ke taimakon ku, Allah ya taimake su. Waɗanda ke taimakon ku, Allah ya taimake su. Masu ba ku, Allah ya ba su. Wani na nan, matan takaba na ciki, talakawa na ciki. Shi yasa jama'a, muna roko Ubangijin Allah ya saka mu kowa da alheri. Babban baban mun ga da ya aiko muna kaya abincin da za a raban ga, Allah ya saka mai, Allah ya saka mai, Allah ya saka mai, Allah mai budi, Allah taimake shi. Shi yasa yanzu za mu kira daya daya. Ku bai kai kanku ba, ku tattara ku saya bayan ga. First person na take? Ku koma haka, ku saya nan ga. In ya kai kanku, ku duka kun shigo, shin ba ku kun ji. First person, first person, shiga. Ina shiga da yaranki.
Ba su zo ba, ban kawo.
Shigo. Saya nan gano. Shiga. Ina yaranki? Ba su zo ba. Ku yi hankuri, daidai za a yi. To, mutum ya yi mutane uku, mutum guda ya ajiya, zo ki shiga. Akwai layi. Ajiya, zo ki shiga. Na san waɗanda suka zo farko. Zo, zo ki shiga. To, yi hankuri, in sun kare ma kasuwa da ke yan nisan nan, sheku kuma ku fudu ku shigo. Kun ji?
Godiya ma Allah sarki. Mun gode ma Allah da muka raba kayan ga lafiya, muka kare lafi. Allah ya karba. Waɗanda suka bamu, Allah ya saka musu. Jama'a, haka ake yi, kai ma ka gani shi, kai ma ka aiko da wani. Ba dole ne ka bamu kuɗi ba, ko kayan abinci ka kawo, haka za mu daure mu ba yaran marayu. Kamar da kuka gani, wani ya fito nisa, dole ne in bashi kuɗin lori. Wani na nan yau ga abincin ga kamar yau ne sallan shi. Wallahi abincin ga da ya samu, wani yau sallan shi kenan, za shi yi munna don ya tare mai wuri da yawa. To Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku ku bayar. Mu kuma Allah ya ba mu lafiya, ya taimake mu mu yi musu ya je nisa.
Ke ma da kika ɗauki nauyin abin, ke ma Allah kara ki. Allah ya rufe asirinki, ya rufe kuma ya kara lulluɓe ki. Allah lulluɓe mu duka da rahamansa. Ke mai yin kuma, waɗanda suke aikowa kuma, Allah ba su kwazon yi. Inda suke fitarwa suke yi, Allah ya kara musu arziki. Ke ma Allah ya jaye kwanukanki. Allah ya sa ki dinga yin haka nan har lokacin da Allah ya so. Yaran kuma Allah ya sa su san miki. Mu duka Allah ya ba mu lafiyan gangan jiki, ya jaye kwanukanmu. Wanda muke yin ga duka ko da yaushe duka mun so mu ta yin haka nan. Mu ma Allah ya ba mu ƙarfin yin haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode, Allah sa albarka. Inda kowa ya fidda kaɗan ya bayar, Allah mai da dubbayyan shi. Allah ya taimaka yanda kuke taimaka ma marayu haka, Ubangiji Allah ya taimaka ma ku kuma haka, ya taimaka ma mu da ku duka baki ɗaya. Malama kuma da take hidiman shi, Allah Ubangiji ya taimake ta, ya taimaki mu dukan mu baki ɗaya. Muna mu kowa fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya biya kowa. Salamu alaikum.